Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Momee Gombe ta sa an kama Mai Bakin Kiss kan zargin bata suna. Sabuwar soyayyar TikTok ta zo da tarnaƙi. A kwanakin baya, kun ji yadda aka dinga yaɗa sautin muryar wasu ma'abota TikTok da ke bayyana dalilin saɓanin da ya shiga tsakanin Momee Gombe da ƙawarta Mima. Wai a cewar su, harka suke ta ɗan malele. Wannan dalilin wata takwala wata rikicin kishi ya ɓarke, har ta kai da ƙoƙarin yi wa juna illa. Sai dai, kamar yadda muka gaya muku a lokacin kawo labarin, akwai lauje cikin naɗi, domin in abu taɓa rago abu ta mabi sawu. Ko da dai kowa ya san irin alaƙa da take tsakanin Momi da Mima mai ƙarfi ce, amma babu wata hujja game da zargin da ake yi musu. In ban da wannan sautin murya da ba a san ko su waye ba, da suke ikirarin abin da ke faruwa tsakanin su. A yadda ake wannan kuma sai ga Khadija Mai Bakin Kiss tana ikirarin tana da bidiyon Momi Gomban da Mima suna harkar ta dan malele. Mai so ya tura mata kuɗi za ta tura masa. Lamarin da ya ɗauki hankali duba da waccan magana da ke yawo. A jiya kwatsam sai ga bidiyon Mai Bakin Kiss ɗin tana ba da haƙuri da ƙaryata kanta cewa tabbas batun bidiyo fa ƙarya ne, gami da neman afuwar Momi ɗin, inda ta bayyana ba komai ya saka ta yi hakan ba sai neman followers da likers.
A gurguje dai mutane, duk wanda ya ido bi da mu bidiyon da na yi akan Momee Gombe, na ce akwai update ɗinta, babu bidiyon update ɗinta. Na yi ne kawai don neman followers da likers. Da Allah Momi ki haƙuri. Tuba nake masoyiya, ban taɓa tunanin kina da kirki ba ma sai yau. Da kika ce kin yafe mini, babu komai.
Kamar yadda Freedom Radio suka santa da Momin, ta bayyana dalilin ta na neman haƙƙinta kan wannan ƙarya da aka ƙirƙira aka kwantuka mata. Bata ji ba, bata gani ba. A cewar ta, inda mutum ya san haƙƙinsa, dole ne mijin ba'asi kan wannan ƙahar da aka yi mata.
Khadija ta fito ta yi magana a kaina akan abin da ban sani ba, sannan kuma ban santa ba, ban taɓa wata mu'amala da ita na kusa ko na nesa ba. To duk mutumin da ya san right ɗin shi dole zai bibiyi abin, dole zai kuma so mutumin da ya fito ya dasa kyamara ya ce wane da kai nake, ina da bidiyon ka, to kaga dole zaka kama shi saboda ya zo ya baka wannan bidiyon naka ko voice note ɗinka. To ni sai na sa aka kama ta, aka kama ta, sai na ce to tunda kina da bidiyo na, kina da voice ɗina, to ki kawo. Sai ta ce ita wallahi ba da ni take ba, ita in yi haƙuri, ita menene. Sai na ce a'a, magana in yi haƙuri duk bata taso ba, saboda ina da ƴan uwa, iyaye, ina da yayyi, na ce sannan ina da masoya, sannan ko ba ma wani abu duka ni mace ce, zan yi aure wata rana, in na yi aure zan aihu. Ko ba komai wannan abin na social media zai iya kai shekaru aro aro. To duk ran da aka ɗauko shi dole mutane za su yi tunanin ko akwai shi. Na ce ko yara na ko wani abu. To kin ga dole zan ɗau mataki, don haka kawai ki kawo bidiyon nan. Ita ba ta da shi, aka karɓa wayanta aka dudduba, babu bidiyo. To yanzu me kike so? Ita ba ta da bidiyo, sai dai in yi haƙuri. Yayarta tana ta kuka da wani burodanta, mamansu ta kira ni a waya tana ta kuka tana ta
Ita ma mai bakin al'amarin ta bayyana yadda aka kama ta ga Freedom Radio din, sai dai a cewar ta ba fa ita kaɗai ta yi magana akan Momin ba, har da waɗanda suka fara ƙirƙiro zancen, amma ba a kama su ba sai ita.
Already daman ni fa Khadija tun kafin ne magana akan Momi, wani voice ya fito akan Momi da Mima. An kwana biyu ma da wannan abin yana ta trending, na fito daga baya na ce akwai bidiyon Momi da ita da kanwata. To kaga wala Allah Momee Gombe, wala Allah ni dai na san wacce nake nufi. Momi da ta ga wannan, saboda mutane suka yi magana sun fi miliyan 1, na fi kowa trending, Momi ta shigar da karata. Ina Zurot, wani BSD brother Ɗorayi mai waƙa ya kira na waya ya ce ina in zo za mu yi aikin wani kamfani na sola. Ina zuwa, tsayuwa ta kenan ba wahala, na zaro iPhone ɗina. Wallahi sai ga ma'aikata sun zo sun zagaye ni da bindigu aka tafi da ni. Wallahi wallahi in gaya maka, sai da na kwana gari ya waye, Momi da ta zo aka ce ga abin da na mata, ga abin da na mata, amma me nake gani a kai mu kotu ko in ba ta haƙuri? Na ce ta yi haƙuri. Na bidiyo na ba ta haƙuri, ƙarshe na belin kai na 100,000 na fito.
Shi ko kawon Momi ɗin Hassan Makeup, Allah wadai da halin Momee Gombe da ta yafe Mai Bakin Kiss ɗin.
Duk da wannan zubar mata da mutunci da ta yi, inda ya ƙare da tsinewa Khadija, wanda ita ma ta ga abin nema ya samu, ta yi faɗan banza ma balle mai dalili, inda ta waiwayi Hassan ɗin da martani.
Mommy Gombe, Allah warranki, billahi lazi la ilaha illa huwa, masan da ta tozar taki, masan da ta tozar taki take sai operate ki an hudo biri kanki. Wai ki ce kin yaye mata, hera kika sa aka mata kuma ki ce wai kin yaye mata, akan me zaki yaye mata? Matar tozar taki mu kan mun sha kira ɗaya kira ne ba a yi mana ba. Karje bakin kisa, Allah tsine miki albarka, Allah gama ki da bakan masiwa. Ke dai wannan ko billahi lazi la ilaha wallahi ke wannan biki gama duniya lahiya. Dan me zaki yaye mata? Akan maganin da me yasa zaki yaye mata? Tsinana da Allah ya tsine mata albarka, ke a duniya baki da guri sai ki tozarta mutum. A ina take da bidiyo? A lokacin da aka kama ki aka tsatsara ki dan ubanki da aka ce ki hudo bidiyon ta Mommy Gombe, me yasa ki me gudo ba? Sai ki rinka cewa wai kina da bidiyo a turo miki kuɗi, an turo miki da wanda ya tura miki 30,000 kika yi buruken shi. Tsinana da Allah ya tsine miki albarka, Allah Ubangiji ya gama ki da bakan masiwa ka mai bakin kis. Mommy Gombe ke kuma Allah warranki da kika yahi mata. Alburu uba tsinan na yarinya tashi za a darme ta za a kai ta gidan yari. Ta take ya himin yanzu dai a nan gurin ya alburu uba sai wari. Na rantsi da Allah a nan gurin ban da wari ko na tabbata wallahi a nan ban da wari. Lokacin da ta gama mutane daki da wari. Na rantsi da Allah wari ya alburu uba sai gyatsi nan aso a ce wallahi an kai ta. Yal asara baki da guri a rayuwa sai shanya matan mugun alkaba'i da shanya matan wai kice wai an ka wai ga bidiyon Mommy Gombe a tura miki kuɗi ki tura matan ke me zaki da kuɗin to sai kin mata sai uwarki mata mata za a saki wani sabon huɗu wani sabon kuɗi. Shi igiya ya alburu uba yal asara yal karuwa ya kuturwa ya alburu uba ya a tana bakin wuta. Wannan irin wannan aka gama mata ita daki guda kashi ta naki. Wari dai a nan gurin ko wallahi a nan gurin ba sai an haɗi wari wari wannan hijabin billahi lazi wari ne kaman ya kashi ta ilburu uba shi igiya tsinana kin riƙa wani uwarki bar da fata dan uban ki uwarki a gidan tselan uwarki ta zama uwarki ya asara ya karuwa wannan takaicin da take bani.
Kai Hassan Makeup da ita kai kare ne? Laifi ne dan ne mata laifi na ba ta haƙuri. Ni na fara bidiyo akan Mommy Gombe a TikTok dan mai cin uwan ka tsinan ne dan luwaɗi. Hassan Makeup, idan ka ragan Ubangiji Allah ya ɗora maka nauyin ƙasa, tsinan ne tijarare wulakantacce. Kai mata nawa ka ciwa mutunci? Gwara ma ni samun barawo na taka. Ni ba ni na fara fitowa da cewa bidiyon Mommy Gombe ba, akwai voice ne ya fara fita. Voice ɗin nan ya wada gari, ni yadda abin ma ya fara lafa ne magana na taka samun barawo dan mai cin uwan ka Hassan Makeup. Kai idan kana da yadda aka ka zo ka daure ni kai ko raina za ku zare duniya ba za ku yi min abin da ne muku ba wallahi dan mai cin uwarka. Kuma ko ina momi za ta kai na ita bata ce mai haƙuri, shi yasa ta ce ta hakura. Kai dan mai cin uwarka na ci gutsun uwarka na ce ma mai kanjamau, idan kana da abin da aka yi dan gutsun uwarka ka zo ka yi min. Shege tsinan ne dan luwaɗi. Bar ku jin gaya muku wallahi wallahi a rami kawai zan ji ni, ba zan ci durin wawan da ya ci min ta ba. Shege tsinan ne wulakantaccen Allah, butulun Allah, kazami dan luwaɗi dan daudu mai cutar kanjamau. Dan gutsun uwarka ka ragan Allah ya tsine maka, kai ka zo ka ɗauke ni ka kai ni ka je a ɗaure ni. Kowa ya san sawun barawo na taka a midiya na ne magana akan momi tun kafin na yi ake yi, ni kawai sawun barawo na taka. Shege tsinan ne mutsiyaci dan daudu mai kwakulalliyar ta kashi da zaka fito kana mun bidiyo. Idan ka ragan Allah ya tsine maka, kai ka zo ka ɗauke ni in kana da wutar da aka sani ka mai da ni Nijar dan uban baban ka tsinan ne kare ka sa ni. Kawai dan kun ga na yi shiru ba dan ina jin tsoro ba ne ba, ina biyayya ne wa ƴan uwana da kuma ita rayuwar duniya ba a bakin komai take ba. Kowa ya san akan Mommy Gombe ba ni na fara magana ba, sawun barawo na taka. Daman boys ya fita ana ta maganganun, ni na zo na yi magana. Kuma duk duniya na ce momi ta yaƙuri, ai ba laifi ba ne ba, wayewa ce ka mutum laifi ka ce ka yaƙuri. Wannan dan luwaɗin dan Dauda Hassan Makeup zaka kafe ni kana kuka kukan dan luwaɗi Allah bai fuskanta shi, tsinan ne addu'a kan kai Allah jefo maka ita yake yi. Idan ka raga mun ko kun bani na kwana uban ku ya ci durin uwarsa. Ni ba a rami kawai zan ji ni ana cewa man rabi kin shiru, amma wallahi ba wai a midiya wai mutum wai ya man ƙyale shi ba. Idan ku ragan Allah ya tsine maka kai da ragowar karuwai da kuke kafe ni kuna zagi na. Shegu tsinannu wulakantattu butulan Allah, yan luwaɗi wanda ake cin takashinsa. Ni za ka zauna ka kafe kai an gaya maka rigiman ƙyale ka ne kawai saboda mahaifiyata da yan uwana suka ce dan Allah Khadija ki da kula dan luwaɗi. Amma wallahi ban da haka ni na fi ƙarfin ka na ci min mutunci, kuma ni ba karuwa bace, ni ba mazinaciya bace. Asaba ma da kace uban Asaba ya da kyancin uwata ba uwata bace. Ai kai dan tijara ne tun kan ne wa Mommy Gombe abu kai ka fare musu me ba kai musu. Ni sawun barawo ma na taka. Har ka san bakin ka da aka fito ka da kuka kuka dan luwaɗi da kukan ka da addu'a kan kai Allah doko maka ita yake dan uwarka. Shage tsinan ne kare wulakantaccen Allah. Gwara ma ni duk wanda ya ga bidiyon da ne na bai momi haƙuri ya san cewa ni sawun barawo na taka tun kan ne magana daman ake yi, ni tawa ce da yake an fi sani na tawa ce tafi zafi.
Ni za ka zauna kana zagi? Zan ci uwar kasan. Wallahi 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 wallahi. Barin hali sai mutuwa. In ka riga mun ubanka ya ci durin uwar Hassan Makeup. Da kai da mukarraban karuwanka. Ni ina da saurin yadda haka da kai magana da mutum sai dai ka ji voice ɗinka yana yawo a media. Ƙananan karnuka. To ni kadai ga ya wallahi abin ni ba ko zan iya ɗaukar yaƙin mutum 20. Na ɗau ma na ɗan luwaɗi kai ka san Makeup ɗan garin Nijar balle na ragowa ragowa karuwai. Kai ni zaka kafe? Shege tsinan ne butulun Allah wanda ƙasar ka ta gagare ka zama sunan mahaifiyarka Talatu karuwa mai jakar tsaba auren uwarka tara Hassan tsinan ne mutsiyaci wanda ya kifa uwarsa ya mata oho. Na ci uwarka na kora da ruwan kanwa Hassan mu je zuwa dan mai cin uwarka. Shege tsinan ne mutsiyaci ban zina kuma ba ni da bidiyo tsirara inda shi a kawo ba so ku kai ma haka ta faru da ni ba so kai a kawo bidiyo na tsirara to babu a cikin sutura ta nake da mutunci na ka gani. Shege tsinan ne wulakantaccen Allah butulun Allah dan luwaɗi mai cutar kanjamau dan gidan Talatu karuwa wanda ana uwarka na bacci kana jan zaninta Hassan Makeup.
Daga dandalin TikTok ɗin dai, duk da alamu na nuna tun bayan nasarar Aminu Kano Sele da ya zo da salon soyayyar social media ya samu karɓuwa. 'Yan TikTok da dama sun karɓi salon, amma babu wanda ya ƙara jan hankali matuƙa. Sai wannan mai wasan barkwancin na Kaduna mai suna Honorable Iroko da shi da wata abokiyar aikinsa mai suna Tilolo. Ba kuma yasa lamarin nasu ya ja hankali ba, sai yadda ake ganin kamar fa mutum ya wuce neman followers ko don jan hankalin jama'a. Domin kafin lamarin ya kai ga hakan ma, an daɗe da hasashen soyayya za ta iya wanzuwa a tsakanin abokanan aikin. Sai dai kuma kash, soyayya ba ta yi wa Tilolo daidai ba, domin kuwa ta jefa ta a ramin su inda ba a santa. Domin ko bayan fitowa fili ta bayyana da gaske take son Irokon, shi ko ya fito ya bayyana mata ba zai iya auren ta ba, domin auren social media ba sirri, shi kuma ba zai iya haɗa rayuwarsa ta zahiri a bayan fage da rayuwarsa ta media ba, musamman rayuwar iyalansa, lamarin da ya ƙara ɗaga hankalin Tilolo. Ta ci gaba da rusa kuka da magiyar neman yadda Iroko. To da fatan Allah ya sa a wanye.
Honorable, yanzu a ce ina son ka, ka ije zancen comedy, za ka amince?
Yeah.
Eh, kawai ina son ka ban amsa ne, za ka amince ko ba za ka amince ba?
A'a, to ai ke ni ban gane ma tambayan ba ne.
Kamanya baka gane ba, ina gaya ma magana ka ce min baka gane ba.
A'a, to ai
Kawai ka ban amsa, za ka so ni ko ba za ka so ni ba, gaya mu.
Yeah.
Eh.
To ai ke ɗin ce Tilola wallahi. Kin fi ƙarfi na wallahi.
Na fi ƙarfin ka? Kawai dai ba ka so na.
A'a, wallahi ke ba ki ganki ba, ke kalan manya ce.
Ba ka so na.
Kamar ɗan comedy iri na da ki zo ki ce wa dai a ba ki nemi manyan mutane ba iri na ba wallahi.
To ai ni ba na son su, sun min girma da yawa.
Ni ɗan kaɗan ne ni?
Ni wallahi ina son ka.
Bala'i.
Ni dan Allah ta annabi ni ka gaya mun wallahi ina son ka, ya za a yi?
A'a.
Hmm?
Daga yau ba za ku ƙara ganin comedy na tare da Honorable ba, saboda ya ce ba zai ƙara yin comedy da ni ba, saboda na ce ina son shi, wanda hakan ba laifina ba ne, sai don kyautata wanda yake mu. Babban abin da ya sa har na fara son shi, saboda lokacin da na same shi na ce mishi ina so in yi suna da fara comedy da ni. A lokacin akwai matan da su suke biyan shi su zo ya yi comedy da su. Idan ma har ba su biya shi ba, to za su yi ma kansu kuɗin mota su zo su same shi a inda yake. Amma ni saboda ya san ba ni da shi, ba ni da ƙarfin da zan mishi wannan abu, tushi yake min wa'innan abubuwa wanda ni ya kamata in mashi shi. Wani kyautatawar da yake min ne shi ya sa har na fara san shi ba tare da na san yaushe na fara san shi ba. Na ta ƙoƙarin nuna mishi kalar son da nake mishi, sai ya nuna min ma shi bai fahimta ba.
Haka ne ya sa da ta gaya mishi ya tsane ni. Ya ce ba zai ƙara comedy da ni ba. Na kawo maganar nan ne saboda na san dole ne. Dole ne sai wannan maganan ya fito. Gwara in faɗa da kaina. Da ku ga ba kwa gani da. Da Allah, jama'a, ku taya ni shawo kan shi. Saboda na san akwai waɗanda suka fi sani shi a social media kuma na san sun ci magana.
Tulolo, bari na faɗa maki dalilin da ya sa na ƙi amsan soyayyanki. Duk da na gaya maki dalilin personally daga ni sai ke, amma kin kasa fahimta har kin kawo maganar nan social media. Ni ba zan iya auren macen da nake yin comedy da ita ba. Kai, macen ma da ke social media wadda duniya ta santa ko duniya ta fara saninta, ni ba zan iya auren ta ba. Saboda ni a rayuwata ina da ra'ayin a samu bambanci tsakanin rayuwata ta social media da kuma personal rayuwata. Ba na son rayuwata ta kasance babu sirri a ciki. Komai ya faru tsakanina da iyalina sai duniya ta sani. Ɗan ƙaramin abu zai faru, za ka ga duniya ta ɗauka, saboda tana da ƙaton bakin da za ta yi magana da shi, shine waya hannunta. Komai da zai faru tsakaninka da iyalinka yana nan a kan duniya tana kallo, saboda kun kasance 'yan social media da kai har matan taka. Kuma na ɗauki wannan darasin ne tun daga auren G-Fresh da Sadiya Haruna. Rayuwar aurensu kwata-kwata babu sirri a ciki. Komai ya faru, ita ta fito ta yi magana, shi ya fito ya magana, komai nasu ya fito a hili. Kuma saboda sanadiyyar dukkansu 'yan social media ne. So shi yasa ni a ra'ayina ina son na auri macen da duniya bata san ta ba kwata-kwata, wadda bata ma san me social media ba. Shine za ku yi aure zamana cewa akwai sirri a zamantakewanka da ita, kai ne aka sani ba ita ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni ba zan iya amsar soyayyar Tulola ba. Kuma ba wai don bata cancanci in so ta ba. Tulola tana da hankali, tana da tarbiyya, sannan duk cikin matan da nake comedy da su babu macen da ke girmama ni sama da Tulolo. Na yadda da hankalinta da tarbiyyanta, kuma ta cancanci a so ta, saboda haɗa duk wani qualities da mutum zai iya son Tulolo. Amma soyayyar da take yi man ta ci karo da wani ra'ayi nawa wanda ni ba zan iya sauka kan wannan ra'ayin ba, saboda ra'ayina ne kuma ina so in tabbata akan wannan ra'ayin saboda gaba. So amma na yi ma Tulola bayani yanda za ta gane, ta fahimci yanda abin nan yake, amma ta kasa ganewa. Daga na ga ta matsa a kai, shi yasa na ce comedy ma ni ba zan sake da ita ba, saboda ina so mu buɗa ta ma daina gani na, bare ma wannan maganar ta ci gaba da magana wani soyayya ko wani abu. Amma Tulola ta ɗauko magana ta kawo social media, abin da ban so ɗin komai na wasu ya zo social media. Ni comedy kawai na zo yi social media, bayan shi ban buƙatar komai a social media. Shi yasa ba a taɓa ganin na kafa hoton wani ko na shiga rayuwar wani ba. Amma still ta ɗauko wannan magana ta kawo ta social media. Ana ta kira na a waya, ana ta yi man DM, ana ta bi na da magana. Abin da ba na so kenan. To wannan magana ma da kika kawo social media ta ƙara ma sawa ba zan iya soyayya da ke ba Tulolo. Magana aure ne da ke ba zan iya ba. Saboda tun a nan ma kin tabbatar man da abin da nake gudun za ki iya yi. Don haka ni yanzu ana ta kira na, ana ta yi man DM, ana ta bani haƙuri, ana cewa bai kamata in mata haka ba da sauransu, ya kamata in so ta. Shi so ba kamata ke sa a so mutum ba ko ka ce kana son mutum ba. Akwai dalilan da ke kawo so, kuma akwai dalilan da ke kawo rashin amincewa da so. Da haka kada ku ga laifina akan wannan. Kuma ni ba wai ina ƙinta ba, ni ban taɓa ƙin Tulola a raina ba. Amma dai akwai dalili na da ya sa ba zan iya aure ko soyayya da Tulola ba. Kuma in na ce ina son ta ban aure ta ba, na yaudare ta. So gara in gaya mata kai tsaye cewa soyayya da ni da ita ba zai yiwu ba, ai da a ce na amsa tana tunanin muna soyayya kuma a ce ban zo na aure ta ba, abin ya zama yaudara. So da haka wasu suna magana in ci gaba da comedy da ita. Dama ina comedy da ita, duk ba wani abin damuwa ba ne ba. Za mu iya dawowa mu ci gaba da comedy mu. Amma dai maganar soyayya, don Allah don Annabi Tulola ki yi haƙuri.
Ni ban ce ki daina sona ba, saboda Allah ya sa maki sannan. Amma ki yi haƙuri, maganar soyayya ni da ke babu ita. Za mu iya dawowa mu ci gaba da bidiyoyinmu da sauransu. Amma wata soyayya ki yi haƙuri don Allah. Kuma wannan shine zama na ƙarshe. Kada ki sake yin wani bidiyo a kaina. Ba na so, kada ki sake Tulolo. Wancan ma da kika ya ɓata mara yanda baki tunani. Shi yasa ma na daina ɗaga wayanki. Yin bidiyoyi a kaina ko wani waye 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 duk ba shine mafita ba. Kin gane abin da nake nufi? Saboda ni ba na son abubuwan rayuwata suna zuwa social media, magana Allah ba na so.
Kaina wannan ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Kaji ni yanzu ba na buƙatar wani comedy, ban ce ka dawo da yin comedy da ni ba, ban ce maka ka dawo da yin comedy da ni ba, ba shi a gabana. Kawai ina son mu yi aure ne, ka so ni, wai kai ba ka ji abin da nake ji ne, ba ka da zuciya ne, kai ma fa ka san ina son ka. Kai fa ka ce mun ni kanwarka ce, amma kuma yanzu ba ka ba abin da ya kamata, ka ba da sai da ka ce min a matsayin kanwa kake kallo na. Amma ka duba abin, ka duba halin da nake ciki mana, ka duba halin da nake ciki, ka duba halin da nake ciki. Da Allah ka taimaka mu, ka fita da ni halin da nake ciki. Da Allah, da Allah ka taimaka mu, ka taimaka mu, ka taimaka mu, ka aure ni. Wallahi tallahi ba ka aure ni ba zan iya mutuwa. Ban san halin da zan shiga, ban san halin da zan shiga ba, ban san halin da zan shiga ba idan. Allah da.